وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa duha lokaci ne na hantsi, wallaili lokaci ne na dare, wan nahari lokaci ne na yini, wal fajri lokaci ne da alfijir ke ketowa, walayalin ashir. Allah ta'ala ya rantsuwa da kwanuka guda 10 masu muhimmanci. Ya rantse da lokacin la'asar, ya ce wal asr. Babu abinda Allah ta'ala ya rantse da shi da kowane ɓangaren sa wato a cikin Alkur'ani mai girma kamar lokaci. Ka dawo kan sallah, za ga cewa Allah ta'ala da ya ga dama sai ce mu ita yin sallah kawai, sai ce a'a, akwai lokaci. Idan ka dubi zakka, shi ma ya ginu akan lokaci. In ka dubi azumi, da za ka so mu azumin Ramadan a yau, ba za a karɓa ba saboda ba lokacinsa ba ne. Hatta haji an gina shi ne akan lokaci, saboda lokacin nan ya fi komai tsada da ka sani a rayuwanka in kai musulmi ne. Wasu ma ka raka su kabari ba su dawo ba, lokacinsu ya ƙare. To ni da nake bayani a yanzu, da kai da kake sauraro na, da ke da mu gabaki ɗaya, lokacinmu yana dab da ƙarewa.
Wazakkir shiri ne da zai ke zuwa muku a ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana da kuma ƙarfe 11 na dare agogon Najeriya da Nijar. A kuma maimaita ranar Talata da misalin ƙarfe 7 na safe da kuma ƙarfe 4 na yamma